Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wani abin al'ajabi ne da abin mamaki a dangane da shugabanni mabambanta garuruwa wanda suka ɗau wannan maulidi da muhimmanci ta yadda suke ta fito da kuɗi suna babbayarwa haɗe da tallafi iri-iri ta garuruwa da dama, wanda yanzu haka muka ji gwamnatin tarayya ita ma ta yi batu a dangane da zagayowar ranar haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yanayin ita ma tallafin da za ta bayar a dangane da dukkanin waɗanda suke da ruwa da tsaki wajen ganin cewa an gudanar da maulidin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Yayin da ake ta maulidai a ɓangaruruwa da dama, waɗansu daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suke mabambanta ra'ayi suke fitowa suna sukar al'amarin, waɗansu kuma yanzu haka sun fara ganin cewa daidai ne maulidin ba tare da ɓata lokaci ba, su ma sun kama yin maulidin ka'in da na'in, yanayin yadda waɗansu al'amarin ne yake burge su ta yanayin yadda ake nuna wa ma'aiki soyayya, haɗe da ganin cewa babban mutum ma haka kawai gardi zindi'i yake iya ƙara shekara a zo a yi birthday, a yi happy birthday, a yi sauran abubuwa iri-iri, a kashe kuɗi, a yi hidima, a yi wadaƙa, a yi komai da komai, a yi shagaluluwa iri-iri, bayan da cewa kuma ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi kuma ba za a nuna murna da farin ciki a dangane da haihuwarsa ba. To lalle babu shakka wannan al'amari ne irin wanda malaman suka fara tunani a kai. Lalle babu shakka maulidin ma'aiki daidai ne, haka zalika gaskiya ne, wanda har gwamnati yanzu haka ta fara sa hannu a kan lamarin. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Daga ɓangaren masu ƙalubalantar maulidin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hakika yanzu haka sun fara kwanta dama wajen ganin cewa maulidin ma'aikin ba laifi ba ne, murna da zagayowar ranar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka haife shi da kuma watan da aka haife shi, wannan kwata-kwata ba laifi ba ne, a kishi ne akan addinin musulunci, akan manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ta sanadiyarsa ne muka san musuluncin, haka zalika muka yi imani da irin abin da ya kawo mana na cewa abu Allah a bi shi din. Lalle babu shakka wannan al'amari ne wanda ya kamata a tsaya a yi tunani tsab ƙwarai da gaske wajen ganin cewa an ba da tallafi a dangane da zagayowar ranar haihuwar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, wanda har ta kai ta kawo yanzu haka gwamnati ita ma ta sa kafa wajen ganin cewa ta taimaka, wanda har ta kai ta kawo ga gwamnatin tarayya ita da kanta ta ɗau alkawarin rabawa mutane kuɗi waɗanda suke da ruwa da tsaki ta ɓangaren tafi da al'amuran na yau da kullum na murnar ranar haihuwar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, wanda ba wai iya gwamnatin tarayyar ba ce, har ƙananan sanatoci da 'yan majalisu sun fara ba da gudunmawowi iri-iri dangane da yanayin yadda ake ganin da cewa murna ce wacce za a yi ga addinin musulunci, kuma hidima ce wacce za a yi wa addinin musulunci. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasa. Irin waɗannan lokutan ne waɗansu mutanen suke ƙara imani da addinin musulunci kuma suke ƙara jin soyayyar ma'aiki a cikin zuciyarsu, duba da yanayin yanda ake ganin cewa dukkanin abin da ba a motsa shi a lokaci zuwa lokaci to hakikanin gaskiya za a ga yi sanyi, musamman soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Watan maulidi an san da cewa ya yi fice, wata ne wanda yake mai falala mai alfarma a wajen al'ummar musulmi duka na faɗin duniya, sabida lokacin ne ake bayyana irin tsintsar falalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da addinin musulunci baki ɗaya, wanda aka tabbatar da cewa dukkanin wasu abubuwa waɗanda suka kasance na ma'aiki akan faɗan su a wajen maulidi, haka zalika akan bayyana wa wanda ma bai sani ba. Kaga kenan wannan riba ce ga dukkanin wasu ɗaukakin al'ummar musulmi. Haka zalika akan sadaka, akan bayarwa a ci a sha a wajen maulidin. Wannan za ka ga cewa lalle babu shakka al'amari ne irin wanda mutanen alkhairi masu kirki kuma suke aiwatarwa. To don haka muna fata da ganin cewa Allah Ubangiji ya ƙara haskaka addinin musulunci kuma ya bawa shugabannin da za su yi wa addinin musulunci ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa sun yi mai hidima.